Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Peter Obi. Obasanjo ya bayyana haka ne a cikin wata wasiƙa da ya fitar a ranar 1 ga watan sabuwar shekarar nan da muke ciki ta 2023. A cikin wasiƙar dai, Obasanjo ya bayyana cewa dukkanin 'yan takara ba wanda ba shi da kashi a gindinsa, amma idan aka yi la'akari da cancantar Peter Obi, shi ne ɓangaren ilimi da sauransu, shi ne wanda ya cancanta a zaɓa. Obasanjo ya furta wannan lamari ne cikin wata wasiƙa da ya fitar a wannan rana. To amma kuma tuni masharhanta suka fara sharhi akan wannan wasiƙa ta tsohon shugaban ƙasa, a inda wasu ke tambaya, shin menene manufar hakan na juya ma tsohon yaronsa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, baya da ya yi? Sakamakon wasu dama suna kallon Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin yaron Obasanjo sakamakon minista da ya yi a zamanin gwamnatinsa, haka kuma ya yi mai taimaka ma Obasanjo a yankin Darfur. Haka ne ta sa wasu suke ganin cewa yaransa ne. Wannan kallo da wasu ke masa ya sa wasu ba su zaɓe shi ba a zaɓen fitar da gwani da aka gudanar a jihar Legas a shekara ta 2015 a jam'iyyar APC. To amma hakan ya sa wasu masu sharhi yanzu suke ganin cewa wannan rashin nuna goyon baya da Obasanjo ya masa tamkar wani ƙarin ƙarfi za ta ƙara ma Rabi'u Musa Kwankwaso, ta yadda waɗanda suke kallon da suke masa kallo a matsayin yaron Obasanjo yanzu ta bayyana cewa kenan ƙarar ba yaransa ba ne, tunda Obasanjo ya fito ƙarar ya nuna goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi. A hannu ɗaya kuma masu sharhi suna ganin cewa ko a takardar da Obasanjo yake cewa kowane ɗan takara akwai kashi a gindinsa, tamkar kirari yayi ya daɓa ma kansa wuƙa, domin kuwa 'yan Najeriya har yanzu suna nan suna dakon amsar da ya kamata ya ba su akan tambayar da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi masa a lokacin da yake caccakar gwamnatin Buhari, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ina dalolin kuɗaɗen da Obasanjo ya kashe akan wutar lantarki, ina suke, kuma ina wutar take? Har yanzu 'yan Najeriya suna dakon wannan amsa, amma har yanzu ba su same ta ba. Hakan ne ta sa wasu suke ganin cewa babu yadda za a kalli tsohon shugaban ƙasar a matsayin wani mutum wanda za a ce shi kanshi mai tsarki ne. To tun dai shi dai Ahmad Bola Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, ya fito ya yi raddi akan wannan sanarwa da Obasanjo ya fitar, yanda mai magana da yawun kamfen ɗinsa ya bayyana cewa ko a jiharsa Obasanjo ba kowa ne yake buƙatar goyon baya da gare shi ba, ko da kuwa takarar kansila mutum yake nema, bare gwamna, ballantana kuma shugaban ƙasa. Ta yanda ya kawo misali akan waɗansu a can baya da Obasanjo ya nuna goyon bayansa a gare su, amma kuma suka faɗi zaɓe. Saboda haka da yawa daga cikin 'yan Najeriya da masu sharhi suke kallon nuna goyon baya da Obasanjo ga Peter Obi a matsayin wani abu ne mara amfani. Ko ya za ta kasance dai ba mu sani ba. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka ta SKA TV Najeriya domin kawo muku ƙayatattun labarai da abubuwan nishaɗi da wa'azzuka da faɗakarwa. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Sai an jima.
Kira kuma ƙaura don kar mishi a dukan ruwa.